A ci gaba kan kewayen tsaftar muhalli, a wannan ranar Waraka Media Concept Development Hub ta kai ziyara zuwa anguwan Kan Tudu da ke ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano, inda ta yi duba kan wata shirgegiyar bola wanda ke barazana ga kiwon lafiyar wa'innan al'umma mazauna anguwar, inda muka tattauna da wasu mazauna wannan anguwar kuma suka bayyana ra'ayoyinsu da ƙalubalen da suke fuskanta dangane da wannan shirgegiyar bolan da ke addabar lafiyarsu.
Sunana Nuhu Ishaq kan Tudun Madabo. Kamar da yadda kuke gani, wannan bola tana tsakiyar gidajen mutane, wanda inda za su ɗan juya daga nan haka ma gidaje ne, ga kuma wata ma makaranta, wanda kaga ƙalubale ne mai girma ga ita gwamnati da su kansu mutanen unguwa da ragowar al'umma, domin makaranta ce take ɗauke da yara 'yan ƙanana a cikinta, wanda kasancewar wannan bola, banda cutarwa da za ta samar wa gidaje, su kansu wannan yara da suke zuwa ɗaukar darussa na karatu za su samu ƙalubale.
Gambo Muhammad kan Tudun Madabo.
Wani
Dala Local Government.
Gaskiya.
Gashi tana tara mana yara marasa ji.
Marasa ji.
Ana ta ɗauke-ɗauken dabbobi sanadin wannan bola ta yi musu kwaba. In suka ɗauka sai su fita ta wani biki ko ta wani gida inda suka ga ba mutane, sai su fita da kayan ta can. Abin ya addabe mu, ba irin ƙoƙarin da ba mai.
A ƙarshe dai mazauna wannan yankin anguwan Kan Tudu sun yi kira ga gwamnati da kuma hukumomin da wannan abun ya rataya a wuyansu da su kawo musu ɗoki dangane da wannan shirgegiyar bolan da ke barazana ga lafiyarsu.
Kiran mu don Allah a taimake mu, wannan bola a tura ta, in kwashe ta za su kwashe ta.
Gaskiya ta taimake mu akan wannan bola, ta zo ta tura mana ita, ko ta kwashe ta, ko ta sai gidaje, ko wanda za a shigo nan a kwashe, ko ta mai da gun nan makaranta, ko ta mai da shi hanya, ko ta mai da shi wani abu ne da jama'a za su amfane shi. Mu da wannan bola gara a ɗauko mutum daga Enugu ma a bashi kwarɗa, saboda masifar da wannan bola take haifa mana ba magana.
bola take Shin menene ra'ayoyinku kan bolan da yake damun ku a unguwanninku, kan tituna, har ma lungu da tsako da kuka gani ya kamata gwamnati ta kawo ɗauki da kuma hukumomin da wannan abun ya rataya a wuyansu da su kawo muku ɗauki? Ku bayyana mana naku ra'ayoyin a shafukanmu na Facebook, YouTube, har ma da website ɗinmu akan www.warakamediaconcept.com.